Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima na marubuciya Shatu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Da asuba muka yi sallah, sannan muka koma har 8 a.m., sannan na shiga na haɗa mata ruwan wanka, na fita gaida mama. Tana zaune, na je na rungume ta ina gaishe ta. Sosai ta amsa, sannan ta ce babbanki ya ce an jima za ki bi mamanki ku tafi can Maidugurin. Kallonta ne na ce, kai mama, na bi ta kuma? Ni gaskiya a'a. Wata rara ta sakar min daidai shigowar mami, tana zama ta ce, maman Hikima, ina kwana? Murmushi nai, na ji daɗin kare da mami take yi wa mama. Gaisawa suka yi tare muka yi breakfast. Sannan na wuce ne wanka. A nan Baffa ke cewa mami ta tafi da ni. Da farko ta ce a'a baffan Hikima, kar ka damu, idan kuka gama shiri a kawo ta kawai gaba ɗaya. Kai ya girgiza yana jinjina karar dangina. Ya ce a'a, ku je kawai, idan ta kwana 2 aka yi fixing date sai ta dawo. Godiya sosai mami ta yi musu. Ina fitowa ta ce kira min Hamma Mus'ab ɗinki, zai kai ni unguwar zai kai ki unguwa za ki raka ni. Zai kai ni unguwa za ki raka ni. Wayata na ɗauko na kira Hamma Aiman don jiya baya nan, ya je Abuja akan visa ɗinsu. Sai na kira Hamma Mus'ab, a tare suka iso. Yadda yi wa mami tamkar ya san ta ko sun daɗe tare.
Ita ma she is free, kuma tun dare ne mata bayanin kowa da role ɗinsa a rayuwata. Da haka sallama muka yi mama muka tafi, ta bani wayarta muka yi waya da Mommy, ta ce min ita ce maman Yaya Ibrahim. A Beauty Gate muka tsaya, daga ni sai ita muka shiga gurin mayuka ne da sabulai iri-iri. Wani hot chocolate ta siya min set, ita ma haka. Dan skin color, sai wasu turare. Daga nan muka wuce muka yi siyayya sosai. Ƙarfe 9 na dare aka raka mu airport. I'm feeling a new. Tamkar ni ɗin wata sabuwar halitta ce. Iyaye rahama ne. Karo na farko da na fara shiga jirgi, ina da high phobia, amma ga ni ga mami, sai na ji duk tsorona ya tafi. A haka muka yi landing Maiduguri, first time of I been there. Sai kalle-kalle nake ina jin yadda mami ke ta barbarci da mutane, abin sai burge ni yake yi. Babu wanda ya san da zuwanmu banda Daddy, shi kuma ya riga da ya koma Abuja saboda aiki. Amma mami babu wanda ta faɗawa za mu zo, shi yasa babu wanda ya zo ɗaukar mu daga airport. Sai ka ta samar mana drop muka tafi. Muna tafe tana yi min bayanin guri-guri. Immediately I fell in love with Maiduguri over and over saboda dama tuntuni ina son garin. Sai misalin 10 da wani abun muka isa gidan. Tun daga ƙofar gidan na san babban gida ne na masu hannu da shuni. Ginin kaɗai ya isa faɗa maka masu mallakin gidan ba abun wasa ba ne. Alhajin sama ya yi deputy gwamna, Abba yanzu shi ne chief of staff na Borno. Alhaji Bulama da ban gani ba, mami ta ce min shi kuma babban ɗan kasuwa ne a garin. To iyaye kenan. Ba a zo kan 'ya'yansu ba, balle kuma su jikoki irin su Yaya Ibrahim. Ai sai dai a rufe baki da son barka. Gidan ya ɗan yi shiru saboda mafi yawancin mutanen gidan sun kwanta. Muna shiga wata matashiyar budurwa ta fito daga can part ɗin gefe. Kunnenta da earpiece a maƙale, tana hango mu ta zare. Tare da ihu, "Oyoyo ma!" Kai mami ta girgiza ta ce, to town carrier announcer, dare ne yanzu. Dariya ta saki, amma gani na takurar jikin uwata ya sa ta kalli mami, sannan ta kalle ni ta ce, "Ma, Lulun ce?" Kafin mami ta bata amsa ta min wata irin runguma daban da ni babba ce, da sai na samu fracture. Rungume ta nai ni ma ina jin daɗi, sakina ta ta miƙa min hannu ta ce, ni ma cousin ɗinki ce, sunana Labiba, amma za ki iya ce min Milk. Idanuna na ɗan buɗe da mamakin sunan, sai kuma na yi murmushi na ce Hikima. Shaking hand muka ƙara, a lokacin mami na tsaye, sai da muka gama ta ce mu je falo, na san kin gaji. Dukkaninmu muka shiga wani tangamemen falo, ya yi kyau kamar kada na fita a ciki, babu kowa sai wata budurwa. Ita ma da bata fi sa'ata ba, tana ta Jacqueline. Ƙafafunta cikin ruwa, hakan ya bani dariya, don idan tun yanzu 11 bata yi ba, idan 11 bata yi ba, an yi to tabbas 12 ta yi bacci kenan. Mami ce ta ce, ni kam Nasiba ba na hana ki tsoma ƙafa cikin ruwa ba, idan bacci kike ji ki tafi ki kwanta, ki saita alarm, amma me hakan? Ta yi abin da aka ce mata, amma wani ihu ta buga ta zo ta rungume ni. Ni kaina sai da na firgita.
There and then na fahimci inda na gado hayaniya, ashe a Maiduguri na ɗauko. Kafin wani lokaci mutane sun firfito don ganin lafiya. Da yake ba bacci suka yi ba, sun kwanta ne kawai. Da fuskokin da na haɗu da su jiya da wanda ba sa nan haka na dinga bin su da kallo. Hok kuwa sai da na gaji. Ga gajiyar hanya, ban da burin da ya wuce na ji na kwanta, amma ina. Haka muka zauna ana ta hira. ‘Yan mata wajen shida duk jikoki sun nanike ni har wajen 11 sannan Dada ta ce a je a kwanta ko don na huta. Sai na ji duk na wartsake, ko da za a kwana a haka ba zan gaji ba. Me za mu ma za mu tafi da ita ɗakin mu kwana. Nabila ta faɗa tana kallo na. Kai mami ta girgiza ta ce yanzu an samu canji daga ma. Na koma mami, so kowa ya cancelling ma a ran shi. Murmushi ne don na san saboda na fara kiranta da mami ne shi yasa. Binta ne na canza kayana zuwa kayan bacci sannan na kwanta gefenta kamar jiya. A hankali bacci mai daɗin gaske ya gaba da ni. Duk da na so na ga mijina kafin na kwanta, amma ganin babu wanda ya zancen shi ya sa ni ma na share kawai. Washe gari bayan mun yi sallar asuba mami ta ɗauke ni ɗakunan kakannina na je muka gaisa, a ƙarshe ɗakin Ummi ta bar ni. Ta koma nata muna ta hira da ita. Duk da ta yi ta yi na kwanta amma na ƙi. Can sai ga 'yan matan gidan sun zo muka haɗu da su muna ta hira. Ka rantse da Allah mun daɗe da sanin juna. Hira har ta gangaro kan Maina babu wadda ta kushe shi. Banda shawarwari da suke bani a kan shi tare da gwada min son da yake min, sai na ji na kuma haɗu na gan shi. Sai wajen 8 sannan na fito na koma wajen mami, tana cikin bargo tana bacci. Na shiga na yi wanka sannan na fito na shirya cikin wani lace maroon da fatan design na milk. Ya mai kyau sosai, ni ma na san da hakan. Ina cikin ɗaurin ɗankwali na ji sallama. Ajiye ɗankwalin ne na fita don duba sallama. Na bar kaina wanda tun gyaran da aka yi mishi na wancan auren nawa Allah ya taimaka yanzu na taje. Na kama shi da banda ban san kunyar da zan ji ba. Ina fatan ba ku manta ni a ƙazantar gashi ba. Yana tsaye da jallabiya fara tas mai ƙaramin sleeve haɗi da hula, idanun sun yi haske ya kafe su akan ƙofar da dukkan alamu jiran a buɗe yake. Ina buɗewa idanun shi suka koma kaina kamar yadda ni ma na tsare shi da nawa idon. Sai dai gabana da ban san dalili ba bugu yake irin bugawa da bai taɓa yin irin shi ba. Shi yasa na dabirce na kasa buɗe baki balle na mishi magana. Shi kan ban san nashi dalilin ba. Wannan ne karo na farko da na ga namiji bayan sa Alhaji. Na ɗauka matan ne kawai suke da kyau, ashe mazan ma masha Allah. Hikima, ke da waye ne? Na ji muryar mami ta katse min tunanina. Cikin sauri na ɗauke idanuna ina tuna ashe ni matar aure ce. Matsawa ne daga ƙofar ina faɗin, "Mami, neman ki ake." Tuni ta san waye, Maina ne shi ɗaya ke zuwa gaishe ta da wuri-wuri kuma ta ce masa za ta dawo. Amma jiyan bai san ta dawo ba, ƙila wani ya faɗa masa. Saukowa ta ta nufo inda muke, yana tsaye har lokacin bai motsa ba, bai kuma yi min magana ba. So I started asking ko dai shi kurma ne to, amma ai sallamar shi ta sa na jiyo shi. Ban gama tunani ba na ji ya ce, "Ma, ina kwana?" Da sauri na kalle shi, muryar da na ji a waya ita ce wannan, wato shi ne ya Ibrahim kenan. Cikin sauri na shige ciki, sun daɗe da mami suna ta barbarci. Har na gama shiryawa na gyara gadon na haɗa mata ruwan wanka sannan ta shigo ta ce, "Oya, aje wannan mayafin. Aje wannan mayafin ki je ga mijinki can ku gaisa." Baki na turo cike da shagwaɓa na ce, "Mami, ba mayafi kuma ungwanan." Ta yi min daƙuwa, dariya ne na ajiye bel ɗin na yi hanyar falon ina jin wani iri tsere da ake yi a cikin ƙirjina. Seriously mijina kawai sai na yi murmushi. Yana zaune ya tsira wa ƙofar idanu, ina fitowa wani murmushi mai kyau da ya haska fuskar shi ya kuɓuce daga bakin shi. Sai na samu kaina da mayar masa martani sannan na zauna a cushion ɗin da ya fi kusa da shi. Na ɗan zamo kaɗan na ce, "Ya Ibrahim, ina kwana?" Kalona kawai yake bai amsa min ba, sai na gyara zamana kawai ina wasa da yatsun hannuna. Na sani Abdallah ya iya kallo amma Ibrahim kallon shi daban ne. Ina jin wani iri idan Abdallah na kallo na, amma na Maina ji nake tamkar na zura a guje na bar mishi gurin. Sai da muka shafe fin mintuna 10 ina tunanin lokacin ya dawo hayyacinsa ya ce, "Baby, yi min magana na ji muryarki." Bakina na zumbura na ce, "Ba na gaishe ka ba kuma baka amsa min ba." Rufe bakin shi yana dariya ƙasa-ƙasa. Irin wannan dariya haka za ta iya sawa na ji duk duniya komai ya tsaya min. "Sorry baby, kin tashi lafiya? Ya sabon guri? Ina fatan you find us loving." Murmushi ne na ce, "I'm fine, kana da kirki." Kanshi ya girgiza ya ce, "Ina mama da baffanki?"
Take na ji wani daɗi ya ƙara ratsa ni saboda ba na son na ji an manta da su. Suna Kano. Kan shi ya gyaɗa sai kuma muka yi shiru, kowanne yana sake-sake cikin zuciyar shi. Can na miƙe na ce zan je gurin mami. Shi ma sai ya miƙe ya ce to bari na yi wanka, ki jira ni sai mu yi breakfast tare. Kaina na gyaɗa na jira har ya fita sannan na shiga ɗakin. Ta gama shiryawa tana zaune tana waya, na je na zauna gefenta tare da kwantar da kaina a kafaɗarta. Ganin bata gama wayar ba ya sa na je na ɗauko tawa na kira su Baffa muna ta fullanci. Mami sai kallo na take, sai da na gama ta ce Fulani ba za ki iya barbarci ba. Kai mami, ba za ki koya min ba, ina so fa. Murmushi ta ce Maina zai koya miki. Ehe, ya na ga kin dawo? Langwaɓar da kaina ne na ce mami baya magana sai dai ya yi shiru. Dariya ta ce ke za ki saka shi ya dinga yi, kina yi mishi hira. Zama ne kamar wata tsohuwa na ce mami ta yaya? Ni ba mu saba da shi ba kwata-kwata. Hannuna ta riƙe ta ce tashi mu je kicin mu haɗa abinci. Tashi ne na bi bayanta, a tare da ita ina jin tamkar babu wata mai damuwa irina. Ina jin rayuwar Allah shi ne ya bani mami a matsayin uwata. Sultata ta zauna ta sa ni na cicciro abin da za mu yi amfani da su. Ko hannu bata saka ba tana mini umarni har muka kammala haɗa breakfast ɗin. Abin zubawa ta ɗauko da flask ɗin tea na zuba komai sannan muka koma ɗaki na canza kaya zuwa wani material doguwar riga silk yana ta rawa a jikina. Turare kamar za a yi ɓarinsa haka ta feshe ni da su. Humra masu sanyi ta saka min sannan ta bani hijab. Ta kira Ruƙayya ta raka ni ɗakin shi. A ƙofa muka rabu da ita yayin da na daɗe riƙe da basket ɗin ina ayyana yadda za a yi na shiga kai abincin nan, gabaki ɗaya tsoro nake ji da kuma kunya. Na fi mintuna 10 a tsaye ban san yadda zan nemo wannan courage ɗin ba. Ban ankare ba na ji an buɗe ƙofar, da sauri na baya. Cikin rashin sa'a na tuntuɓe zan hantsila, ya saurin riƙo ni sai ji na ne a ƙwanjin cikin shi. Na tsorata sosai, hakan ya sa na dinga sauke ajiyar zuciya sai da na nutsu sannan ya sake ni. Haka na ɗauki kayan ya taya ni muka shiga ɗaki. Muka shiga. Ɗakin babba ne sai dai kallo ɗaya za ka san ɗakin maza ne, a hargitse komai yana zaune inda yake. Muna ajiye kayan ya fara ƙoƙarin fara tattara ɗakin. Tashi ne na karɓi system ɗin na ajiye kan study table ɗin shi. Na ce bari na yi. Miƙa min yayi ya bani sannan ya zauna ya jira na gama. Ban wani jima ba na gyara sannan muka zauna cin abincin, gabaki ɗaya atmosphere is tense. Saboda shiru babu mai magana. Hakan ya sa muna gamawa na miƙe don tafiya, ya sa hannun shi ya kamo nawa. Ya zaunar da ni gefe. Gabaki ɗaya jikina sai wani iri nake ji. Shi kuma murmushi yake yi ya ce me yasa da mun zauna sai ki tafi? Ko ina baki haushi ne? Da sauri na girgiza kaina tare da ƙwace hannun nawa na ce kai ne sai ka dinga yin shiru. Dariya ya ce oh Tom. Yanzu mu yi hira, bari na fara baki labari. A hankali ya fara bani labarin shi, karatun da ya yi da kuma ayyukan da ya yi. Ina ta kallon shi ina gyaɗa kaina. Sai da ya kammala na ce to kuma me yasa baka yi aure ba kana ta karatu? Shiru ya kamar mai tunani, hakan ya sa na shiririce ina kallon shi kawai sai na ji bakin shi a nawa. Take na ji wata kunyar shi ta lulluɓe ni. Wata ajiyar zuciya na sauke tare da gyaɗa mishi kai. Ganin da gaske kunya nake ji yasa ya ce na faɗa mishi rayuwata. Abinka da mai surutu tuni na ɓalle. Wani ya yi dariya wani ya ce ba ni da wayo ƙarshe. Gabaki ɗaya sai na ji kunya, haka muka gama dai hirar tamu. Tsabar yadda hirar ta daɗi ba mu san lokacin ya tafi haka ba. Kawai sai kiran sallar azahar muka ji. Kallo na ya lakuce min hanci ya ce kin gani ko? Kawai da kaina ne na ce me na yi? Ɗaga ni ya sannan ya miƙe tare da faɗin shiga ki yi alwala. Kaina na kiɗa na shiga, babu laifi. Bayin is neat. Sai dai gurin ya cika da kayan wanki wanda duk innards ɗinsa ne, ni kaina ina mamakin ƙarfin halin da nake. Ban taɓa kawowa zan zauna da mijin da ban taɓa gani ba balle har na saki jiki da shi haka ba. Amma ga shi na har ina iya zama mu shafe awanni tare, to me ke faruwa da ni? Ko dai dama tun can bana son Abdullah. How can my heart open for someone? Wannan Allah kaɗai zai yi hakan. Alwala ne na fito sannan ya shiga, kafin ya fito na tattara kayan da muka yi amfani da shi na fice. Amma ina fita na juyo. Daidai shi kuma ya fito zai je masallaci muka yi karo. Baya ya ɗan ja sannan ya ce ya aka yi baby? Turo baki ne na ce kunya nake ji ba.
Dariya ya ce, na ga hira kawai muka yi, babu abin da muka yi ai. Da sauri na rufe fuskata na ce, sai ka yi ta bani kunya. Dariya ya kuma yi sannan ya miƙo min hannun shi ya ce, oya ba ni abata. Kallon shi ne na ce, me fa? Kunyar mana. Ya faɗa sounding naughty. Ɗauke kaina ne daidai lokacin aka fara iƙama. Hakan ya sa ya ce, baby, shiga ki sallah. Idan na dawo sai na raka ki. Cike da jin daɗi na ce, yauwa, Allah ya dawo da kai lafiya. Amin. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.